Mu dawo kan ASUU, ƙungiyar ɗaliban jami'a. In banda Najeriya, ka gaya min wace ƙasa ce za a yi wata 6 duk jami'o'i suna rufe, amma akwai 'yan majalisa a ƙasan ba su yi komai ba? 'Ya'yan mutane talakawa suna gida ba karatu, saboda suna karatu a ƙasashen waje. Wata 6. Kuma malaman jami'a da na ASUU ɗin, in ka dubi demand ɗinsu, wala suna kan gaskiya. A duk Afirka ma, ba Najeriya ba, duk Afirka ba inda yake da ƙarancin albashi na malamin jami'a da malami da ke karantarwa kamar Najeriya. Ka je Uganda. Uganda matalauciyar ƙasa ce, ba su producing ɗin man fetur, ba su da abin nan ɗinsu. Akwai ɗalibi na Imrana, ku same shi, ai lecturer ne a ɗaya da cikin university na Uganda. Ya ce min malamin jami'a ɗan Uganda a kowane wata yakan ɗauki naira miliyan 2.5, 2,500,000. Ka gaya min duk lecturer Najeriya da yake ɗaukar miliyan 1 a Najeriya. Har farfeso yana ɗaukar miliyan 1? Har farfeso, har farfeso yana ɗaukar miliyan 1 a Najeriya. To ga Uganda, matalauciyar ƙasa, malami da ɗauki miliyan 2,500,000 a wata. A ce kuma malamin jami'an nan Najeriya su ja baki su yi shiru. In ka je makarantun jami'an, babu facilities ɗin, ba kayan aikin. Ajin da ya kamata mutum 30, mutum 200 ne a ciki. Idan lecturer ta dai ba da assignment, ya rasa wa dai yi wa marking ma. Ajin ba fanka, ba AC. Ka je makarantun wasu ƙasashe ka gani, ba fanka, ba AC. Ɗalibai sun zo, wasu ta window ma suke, ta inda iskar ma da shigo sun toshe muku, kurkuku kawai. Haka wa malamin jami'a suke fama da shi. Sun bi, sun bi, an musu alkawari an saba, an musu alkawari an saba. Amma talakawa sun zo suna zagin su saboda san halin da ake ciki. Ana zagin su akan haƙƙin su, ana zagin su ba da haƙƙin su ba, an ci haƙƙin su kuma ba hadin su yi magana. Kuma wannan abin da suke, mu suke yi wa 'ya'yanmu ne. Ko 'ya'yanmu suka je jami'an, idan atmosphere din bai da kyau, dan ka dai karatu? Aji zafi, ba fanka, ba AC, kun zo kun yi overcrowded. Ka gaya mai yadda ɗanka dai karatu? Ka gaya mai da ɗanka dai karatu? To amma wata 6, wai akwai 'yan majalisa a ƙasar nan da muka zaɓa, sun ƙi maganan ko cire shugaban ƙasa ko sun ƙi wani, ba ruwansu. Haka ba ƙasar take, ba ruwansu, ko barazana ba su taɓa yi ba, ko barazana. Ina amfanin wakilcin ku? Sai za muke cewa kada Allah ya mai da ku, kada Allah ya mai da ku. Talakawa, ku ƙoƙari ku zaɓi wasu, su ma suka je suka yi tsiyan a canja su. Haka da ta yi har Allah ya kawo mana canji. Haka ake yi. Yawa, a canja su. In wasu ma suka yi tsiyan, tun da ɗan Najeriya ne, shi ma sai a canja shi. Abin da ya kamata yake nan. Haka na 'yan majalisa, kun ci amana, kun ci amanan ƙasar nan. Wata 6 jami'o'i suna rufe, ba ku yi komai ba. Sai a ji a yi zaman ƙarya, a watse. Zaman ƙarya, zaman ƙarya. Yaran, to yanzu yaran nan da ba su tafi karatu ba wata 6, idan suka zama 'yan sara suka, ko suka zama bandit, ko Boko Haram suka zo suka ɗauke suka saka cikinsu, me za ku ce? Me za ku ce? Ku ce Allah ne ya kawo? Ku ce Allah ne ya kawo ko? To in yaran mu suka lalace, ku ne sanadi, ku ka lalata su, ku ne sanadi. Domin duk wanda ya zama sanadin lalacewan abu, za a zarge shi, kamar da wanda ya zama sanadin samuwan alheri, za a yabe shi. Wannan ka'ida ce. Yawwa, ka'ida ce. Idan ka dawo 'yan majalisar jiha, yawancin 'yan majalisar jihohi ɗin nan suna a jihun gwamnonin.